أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 11 ga watan 11, watan Zulƙada kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan Mai, watan biyar kenan, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Inda ba ku manta ba, muna littafi mai magana akan jinayat, laifuffuka daban-daban, muka kira su manya-manyan laifuffuka. A nan a karatukanmu da suka gabata mun yi magana akan a ƙasama, wato rantse-rantsen da ake yi na wanda suke zargin wani ya kashe musu ɗan uwa tare da wasu alamomi masu ƙarfi da kuma wasu ƙarƙashin wasu sharuɗɗa da shari'a ta gindaya. Bayan wannan, a satin da ya gabata sai muka yi karatu akan waton 'yan tawaye. Muka ji ashe tawaye babban musiba ce, babban laifi ne wanda addinin musulunci ya gintse haƙora ƙwaran gaske, ya tsawata game da al'amarin tawaye. Saboda shi shugabanci duk yadda yake, duk yadda ya lalace, ana son a yi mashi biyayya, saboda abin da zai zo ya faru ta rashin wannan shugabanci, ta kashe-kashe, ta ɓannace-ɓannace da abubuwa da dama. Har muka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa duk wanda ya ɗaukan muna abin nan makami ya yaƙe mu, ga shugaba ya yaƙe shi, to falaisa minna, bai cikin al'amarinmu. Don haka muka ji wannan tsawatarwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi. Har yau muka ji hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya fita daga shugabanci, ya rabu da jama'an musulmi, to idan ya mutu cikin wannan hali, to ya mutu irin mutuwa ta jahiliya, wal iyazu billah. Don haka jama'a, sai muka ji lalle wajibi ne ashe a sa shugaba, sannan kuma abin nan laifi ne a fita daga shugabanci. Har wa yau malamai muka ji sun kasa waɗanda suka fita daga tsari na shugabanci zuwa gida huɗu. Gida na farko shine mutanen da suka wa shugaba tawaye ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani tawili ba. Suka yi mashi tawaye kawai dai su ba su biyayya gare shi. To wannan za a yi musu abin nan mu'amala ta kamar da kasan mu'amalar qutta'u tariq, wato 'yan fashi. Kun gane ko? Za a yaƙe su, 'yan kama su, za a ladabtar da su dangane da abin da shari'a ta ce. In sun kashe wasu, to za a kashe su. In ba su kashe ba, za a yi musu ta'aziri da hukunci na shari'a. Wanda suka fita daga shugaba ba wani dalili, kawai dai su ba za su yi biyayya ba. Na biyu su ne waɗanda suka fita Daga shugabanci suka yi tawaye, suna da ɗan lallagen a waton hujja da suke gani, duk da cewa ba wata hujja ba ce, kuma ba su da yawa. To ko su za a yi ƙoƙari shugaba zai musu mu'amala ta 'yan tawaye, 'yan ƙutta'u tariq. Kun gane ko? Za a yaƙe su har su dawo. Na biyu kenan. Su me yasa wa'annan ba su da yawa, ba su wuce ma mutum 10 ba. To amma idan aka bari wuta ta ruru, to za ta kai inda ba a so. Sai na uku muka je su ne mutane wanda suka yi tawaye ga shugaba, suka kama kashin mutane. Kun gane ko? To ko da suna da tawili a daidai yake ko ba daidai yake ba, wannan to wa'annan su ne 'yan tawayen da ake magana. Suna da yawa, kuma suna da dalilin da suke cewa ƙila ana zalunci, ana barin fasadi. Kun gane ko? To kun ga wannan zalunci da barin fasadi na shugabanci da ƙila shugabanni fajirai ne, fasikai ne, ba dalili ne ba na a yaƙe su. To wa'annan shugaba zai aika musu, ko dai aika musu takarda, ko ya aika musu wani ya tattauna da su. To wa'annan idan ba su dawo bayan ɗan ba su ɗan lokaci, to su ne za a yaƙe su. Su ne 'yan tawayen na haƙiƙani. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kashin na uku shine 'yan tawaye na haƙiƙani, su ne ake magana a nan saboda yawansu. Su irin na biyu ne, nau'i na biyu ne, sai dai na biyu ba su da yawa. Don haka na biyu ba a ma ba su damar da za su yawa. To su wannan har sun yawa. To sai na huɗu su ne khawarijawa. Su khawarija ba su ɗauki ma sauran al'umma musulmi musulmi ba, suna kafirta mutane da shugaban da duk wanda ya yarda da shugabancin shugaban shi ma kafiri ne. Kun gane ko jama'a ko? To su mata su mu'amala daban. To wannan kenan ɗan muraji'a kan karatun da muka yi satin da ya gabata. Yau za mu ci gaba insha Allahu da hadisin Ummu Salama radiyallahu anha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما يتي وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تقتل عمارا الفئة الباغية، تقتل عمارا الفئة الباغية. رواه مسلم. Wannan hadisi wanda Imamu Muslim ya kawo shi a cikin Sahih Muslim, amma Imamu Bukhari bai kawo shi ba, duk da cewa malamai sun ce a wasu nusakh, wasu kwafi tsofaffi na Imamu Bukhari an samu wannan hadisi. Wal'alla yana yiwa daga baya Imamu Bukhari ya ga cewa wannan hadisin bai cika sharuɗan da zai shiga cikin Sahihul Bukhari ba, sai ya cire shi a abin nan nusakh ɗin shi wanda yake ta tanqihi, yake gyara, yake editing. Kun gane ko? Wasu malamai sun yi ta'an, suka ga hadisin cewa bai inganta ba, amma dai hujja ce mai ƙarfi ta Imamul Muslim, wanda shi ne yake da littafin shi ke da martaba ta uku in ka ce Alƙur'ani, Sahihul Bukhari, to sai Sahihul Muslim. Kun gane ko jama'a ko? Don haka hadisi ne ingantacce based on a tafiya ta da yawa cikin malaman hadisi. To wannan hadisi har wa yau yana ba da tanabbu'i, abinda ake ce mata tanabbu'i, prophecy, abinda bai faru ba cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗanda za su zo su faru, kuma suka zo suka faru, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna muna, suke ƙara tabbatar da mu'ujiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabban shi labarin cewa Ammar ibn Yasir yake nufi, kun gane ko? Ɗan Yasir, wanda su ne gida na farko waɗanda suka fara shahada a cikin musulunci. Lokacin da ana Makka ana cikin tsanani, Kun gane ko jama'a? Ana gidan Darul Arqam bin al-Arqam. Masu rauni suna ɓoye musuluncinsu. Shi Ammar ibn Yasir, mutane ne masu rauni, talakawa, ana azabtar da su. Annabi idan ya wuce ga ana gasa su ga rana, yana cewa: "Sabran, sabran ya ali Yasir, fa inna mau'idakumul janna." Ya ku family ɗin gidan Yasir, ku yi haƙuri, ina muku wasicci da haƙuri, a ƙarshe dai za mu haɗu a aljanna da ku. Don haka dai aka kashe mahaifin shi da Sumayya. To shi wannan Yasir ɗin ɗansu, Ammar ɗan Yasir ɗin, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sannan kuma ya ba da gudunmuwar shi ƙwaran gaske na tun farkon musulunci, da su aka ɗora tubali na musulunci. Kun ga ba mamaki dan ko ina ka shiga ka gan shi cikin gudunmuwa ta musulunci, ko ba haka ba? Da kare musuluncin, ya ga lalle musuluncin ya ƙarfafa, kuma bai zo bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rauni. Don haka duk wani abu da zai ba da kariya ga musulunci, amma yana gaba gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba sahabban shi labari, yake cewa amma ɗin nan da kuke gani, wata abin nan jama'a azzaluma wadda ita ce ta yi zalunci, ita ce za ta kashe shi. Da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan dutsen Uhud, aka dutsen Uhud ya girgiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ka sassafta, ka natsu gai dutsen Uhud, saboda a saman ka a yanzu haka akwai annabi da kuma shahidai guda biyu." Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shahidai guda biyu shine Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Kuma haka ta faru, duka kashe su aka yi. Don haka wannan amma yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za a kashe su, har ma ya faɗi cewa ga waɗanda jama'ar da za su kashe su, waɗanda suka kashe shi bisa ga zalunci za su kashe shi. To jama'a, me ya faru ga Ammar? Ammar lokacin da kun san fitina ta faru bayan lokacin khalifofi, an samu abin nan jama'a wanda aka ce ma khawarijawa, an samu shi'a. Shi'a dai abin da suke gani cewa ba wanda ya cancanci shugabanci irin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sannan dangin shi ne, ba wanda ya fi kusanci gare shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata ya gaje shi shine Sayyidina Ali. Kun gane? Wanda daga baya aka yi ta samun wasu hadisai na ƙarya suna nuna cewa Annabi ma ya yi wasicci na cewa a ba Sayyidina Ali. To suka yi tsaye lalle sai Sayyidina Ali zai zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe dai mun ji abubuwan da suka faru a al'ummar musulmi, aka tsayu akan Sayyidina Abubakar. Bayan Sayyidina Abubakar ya ƙaura, ya ba da wasici da Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar ya Abu Lu'lu al-Majusi ya kashe Sayyidina Umar, ya fitar da mutum bakwai, ya ce su yi shawara tsakaninsu su fitar da shugaba ɗaya. A ƙarshe aka fitar da Sayyidina Usman. Duk waɗannan mutanen guda bakwai, su Abdurrahman ibn Auf, suwa suwa, dukkansu a ƙarshe a inda aka samu turjiya shine tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. A ƙarshe dai aka tsaida akan Sayyidina Usman shine ya fi cincinta saboda wasu dalilai. Dalilai na shugabanci, wanda suka san tsari na shugabanci, ana duba abubuwa qualities da dama. Kun gane ko jama'a ko? Ba wai sifa guda kawai ake dubawa ba, ta ilimi za a duba ta.
Da cewa ba a ba ta muhimmanci ƙwaran gaske a ce abin nan dole sai mai wani ilimi wanda ya kai wata daraja. Lalle ana son mai ilimi saboda ya zama ilimi ya yi tasiri ga shugabanci. Ana son mai haƙuri, ana son mai dattijantaka, ana son mai dattako. Mun gane jama'a ko? Ana son mai hikima, mai basira, ga su nan dai. Duk da cewa duk waɗannan dai a ƙarshe aka tsayu a kan cewa lalle a dai wannan lokaci to Sayyidina Usman ana ganin ya fi cancanta a tsaye da shi, duk da cewa Sayyidina Ali ya cancanta. Kun san idan aka zo ko a yanzu wajen ba da shugabanci, za a zo a samu je ka ka dawo, wannan ana ganin ya cancanta, wannan ya cancanta, can sai can a samu wani ɗan abu wanda wancan bai da, ɗan abu ɗan ƙarami. Wana ji ko jiya nake sauraren abin nan wata interview da ake tare da wani daga cikin Dr. Jamilu Yusha, yake faɗi cikin qualities ɗin idan aka zo interview wani lokaci aka komi a ga kun zo ɗaya kuna da shi, masters ɗaya, mina ne ɗaya. Yace wata rana language ma idan wani yana da additional language wanda kai baka da shi, to is another superiority wanda yake da shi a kanka. Kun gane ko jama'a ko? To don haka almuhim waɗannan abubuwan shine shugabanni suka duba aka sa Sayyidina Usman. Kun gane lalle kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usman, Ali ya fi Sayyidina Usman. Duk da cewa shi ma yana da kusanci, shi ma surukin shi ne, ya aure ƴar shi, ba ma aya guda ba, aya biyu. Kun gane? Amma Sayyidina Ali yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaka na farko, while Sayyidina Usman yana haɗuwa da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kaka na huɗu. Kun gane ko jama'a ko? Dukkan su waɗannan khalifofin suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sai wanda ya fi kusa shine Sayyidina Ali, sannan Sayyidina Usman. Kun gane ko? Sai sannan Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Ali, Umar. To almuhim aka saka Sayyidina Usman. To har yanzu wannan khawarijawa da waɗanda suka ɓoye ƙiyayya su ga musulunci suka yi ta rura wutar fitina. Ana ɗan samun 'yan munawashat nan da can, tashin hankali, tashin tashina nan da can. A ƙarshe dai waɗannan wanda suke da ƙiyayya da musulunci da munafukai na musulunci suka kashe Sayyidina Usman. To da aka kashe Sayyidina Usman, mun gane ko, sai aka yi mubaya'a ga Sayyidina Ali mafi yawa. To da aka yi mubaya'a ga Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Muawiya. Muna ji ko? Sayyidina Muawiya. Shi kuma Sayyidina Muawiya yana can a gwamna a Iraki a matsayin wa? A matsayin gwamnan Sayyidina Usman. Kun gane ko jama'a ko? A matsayin gwamnan Sayyidina Usman. To sai ya ce, to ya za a saka shugaba bayan yanzu ba a iya gano waɗanda ba a fitar da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, aka ladabtar da su, aka kashe su, aka ɗauki hukunci, sannan za a yi maganar shugabanci. Kun ga wannan shine ra'ayin shi kuma shine tunanin shi. Amma Sayyidina Ali ya ce a'a, yanzu a bari a hankali, a bi a hankali. A yanzu idan aka ce a yi rigima wajen sai an fitar da mutane, yana iya yiwuwa ba za a gane, amma a hankali idan aka bi kai a hankali za a gano. Kun gane ko jama'a ko? To shi kuma Sayyidina Muawiya yana ganin lallai wannan ɗan kawun shi, dan ɗan kawun shi ne, ɗan uwan shi ne. Kun gane ko? Yana ganin lalle sai an fitar da wanda suka kashe ɗan uwan shi kuma khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku, an ladabtar da su, sannan zai yi mubaya'a ga shugaba. In ba haka ba, to gaskiya shi bai ga dalilin da zai sa ya yi mubaya'a ba a matsayin shi na gwamna na wancan khalifa.
To kun ji wannan, kuma wannan tawili ne wanda idan mutum ga ƙa'ida ta musulunci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutum yayi ijtihadi, yayi ƙoƙari, yayi kuskure, yana da lada ɗaya. In yayi daidai yana da lada biyu. To da yawa cikin al'umman musulmi, malamai da yawa cikin malaman hadisi da fuqaha sun tafi akan cewa a wannan Sayyidina Ali shi ra'ayin shi shine yafi zama daidai. In ana cikin tashin hankali, idan aka ce a yi rigima, to gaskiya za ta ɓata. Kuma shi wanda suka yi rigima ba su son a samu kwanciyar hankali. Kun gane? To don haka wannan shine abin da Sayyidina Ali yake gani. To kun dai ji abin da ya faru. Sai ya zama har aka zo based on wannan da kuma ayoyi da nassoshi na shari'a da suka nuna cewa idan wayan ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan al'umma jama'a biyu na musulmi suka samu rikici, to ku yaƙi wannan wadda ta yi zalunci. A nan jama'a Sayyidina Muawiya da ba su yi mubaya'a ba, wanda an tsaye da shugaba tsayayye, dan kamar da malamai suka faɗa, su ne akan kuskure. Don haka da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin manya-manyan sahabbai suna ganin cewa Sayyidina Ali shi yake da gaskiya, don haka suka taimaka mashi. Kun gane ko jama'a ko? Suna ganin Sayyidina Ali shi yake da gaskiya. Kuma wannan shine ra'ayi na al'ummar musulmi. Don haka su waɗannan waɗanda ba ahli sunna ba, ahlul ahwa, kamar da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kawo game da wannan matsala, sun kasu gida uku. Kun gane ko? Ko kuma jama'a da ahlul ahwa da ahlus sunna. Na farko su ne khawarijawa. Khawarijawa da ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Muawiya duk kafirta su suka yi, duk kafirai ne wajen su. Wannan khawarijawan da kuke ji. Sai jama'a ta biyu su ne rawafidawa, su ne 'yan shi'a. Su suna abin nan, duk wanda ya yaƙi Sayyidina Ali, wato wanda ya goya ma Muawiya baya, kafiri ne. Sai su kuma ahlus sunna. Kun ji jama'a uku ko? Su kuma ahlus sunna ra'ayinsu a wannan sun yi ittifaqi akan cewa dukkan wannan jama'a ɗin da Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya dukkansu suna da gaskiya, duk da cewa suna da dalili, suna da hujja ta yaƙar juna, amma lalle gaskiya guda ce. Gaskiya ne guda ce. Me yasa al'ummar musulmi suka ce dukkan suna da gaskiya? Wannan tawili yayi kuma yana da hujja, yana ganin bai yiwa a bar zalunci, ko ba haka ba? Shi kuma wannan yana ganin a'a, ga da ya kamata a yi. Don haka so da yawa za ka samu mutane suna faɗa ba don kowanensu yana goyon zalunci ba, amma kowa nashi approach ne ya bambanta. To cikin wannan approaches ɗin da na wani ya bambanta, to tabbas approach ɗin wani ya fi zama daidai. Sayyidina Muawiya baya zargin Sayyidina Ali ya kashe Usman ko kusa, amma dai shi yana ganin approach ɗin Aliyu, Sayyidina Ali ne bai mashi ba. Kun gane ko jama'a? To don haka da yawa cikin manya-manyan sahabbai da manya-manyan malamai na mazhabobi da ahlul hadith suna ganin lalle duk shine ra'ayi na ahlus sunna, dukkan wannan suna da dalili. Amma cikin malaman nan ra'ayi na farko cewa duk me muka ce ahlus sunna suka tafi akai, dukkan da Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya suna da dalili na yaƙar juna, amma gaskiya guda ce. Don haka cikin jama'an musulmi na farko suka ta akan cewa gaskiya tana wajen Sayyidina Ali kai tsaye. Kun gane, gaskiya tana wajen Sayyidina Ali.
Ra'ayi wata jama'a su kuma suka ce dukkan su daidai suke, don kowa yana da hujjar shi. Kun gane ko? Ba an samu wannan ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yusalli yanna ahadukum illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku yayi sallah sai bani sallar la'asar sai garin Bani Quraiza. Wasu suka tsaya da la'asar ta kama su, suka ce Annabi yana nufin mu yi sauri. Wasu suka ce a'a, Annabi dai yana nufin a je can a yi sallah. Dukkan su kowane su based on magana Annabi ya ɗoka ya yi tawili, ko ba haka ba? Haka kowane su yana da gaskiya. Na uku, lalle gaskiya tana nan, sai dai sanin wa yake da gaskiya sai Allah. Wannan shine ra'ayi na nawa? Na uku. Muna tare da wannan? Na uku muka ce na farko shine kai tsaye sai na Ali yake da gaskiya wajen ahli sunna. Na biyu, dukkan su daidai suke, kun gane ko? Saboda kowane su yana da hujjar da ya kafa a kanta. Ra'ayi na uku, gaskiya guda ce, gaskiya tana abin nan, amma sanin inda wa yake da gaskiya Allah ne yake da sani. Ra'ayi na huɗu, wanda shine ra'ayin alfuqaha da malaman malikiya da da yawa cikin mazahib, cewa abin da yake wajibi gare mu shine mu kama baki ga abin da ya faru tsakanin sahabbai, duk da cewa lallai Sayyidina Ali ya fi gaskiya, amma cewa Sayyidina Ali ya fi gaskiya ba shi zai sa mu kama suka ga abin nan Sayyidina Muawiya ba. Kun gane jama'a ko? Me dalilin su? Dalilin su na farko, wannan hadisin dai namu na bab, Annabi ƙarara ya nuna cewa lalle Ammar fi'atul bagiya, wata jama'a azzaluma, ita za ta kashe shi. To kuma an samu shi Ammar yana cikin jama'a Sayyidina Ali, ya taimaka ma Sayyidina Ali. Kun gane? Waɗanda suka kashe shi wancan jama'a Muawiya. Don haka yan Annabi ya ce fi'atul bagiya kenan su ne jama'a Muawiya. Don haka kenan gaskiya tana wajen Sayyidina Ali. To amma ko da gaskiya tana wajen abin nan, ba shi ke nuna su kuma wannan fa sun kafirta ba, saboda Allah maɗaukakin sarki dukkan su al'ummomin da wadda ta yaƙi da wannan ba wadda addini ya babu wadda Allah ya kafirta, kuskure ne. Kun gane jama'a? Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, ku duba fa, idan jama'a biyu daga cikin mu'minnai suka yaƙi juna, ku duba Allah ya kira su mu'minnai ba ma musulmi ba, fa aslihu bainahuma, Allah ce ku yi sulhu. Don haka ashe ana iya samun saɓanin fahimta tsakanin muminai fa, ba ma musulmi Allah ce fa a yi sulhu tsakanin su, da in sulhun yayi wa sulhu khair. Wa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya daga cikin su, kun gane ko, ta yi zalunci akan ɗaya, kun gane, faqatilul lati tabgi, ku yaƙi wannan mai zalunci, hatta tafiya ila amrillah, hatta koma ga al'amarin Allah, ta koma ma gaskiya. Don haka kuskure na a samu faɗa da juna ba shi ke nuna cewa wasu sun kafirta ba, don kowa yana da tawilin shi. Amma kada ku manta, kafin mu yi maganan mun faɗi yadda malamai suka kasa fita daga ko tawaye ga shugaba har gida huɗu, ko ba haka ba? In kana da dalili na hujja, na ƙwarin hujja, ba a kafirta ka, sai dai a fahimtar da kai, wanda ko da an yaƙe ka ba shi ke nuna cewa a waton cewa kafiri kake ba. Mun gane wannan jama'a ko? Wannan kenan. To me mahallin shahid a wannan babi na tawaye? Shine mun ji abin da ya faru, shi Sayyidina Muawiya bai yi mubaya'a ba ga Sayyidina Ali, kuma ga yadda Sayyidina Ali ya mu'amalance shi. Ashe ana yaƙat ɗan me? Ana iya yaƙat ɗan tawaye. Kun gane ko? Koda ko musulmi ne, idan mutum ya yi tawaye za a yaƙe shi, kuma shi shugaba za a sauran talakawan shi za su taimaka mashi na ya yaƙi wanda suka yi mashi tawaye. Wajibinsu ne su taimaka ma shugaba a yaƙi 'yan tawaye don a samu zaman lafiya, kamar da yawa daga cikin sahabbai suka yaƙe shi su domin suka taimaka ma Sayyidina Ali wajen yaƙar wa'annan. To sai mu je hadisi na gaba.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah: hal tadri ya ibn ummi abd كيف حكم الله في من بغى من هذه الأمة؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: لا يجهز جريحها، ولا يقتل أسيرها، ولا يطلب هاربها، ولا يقسم فيئها. رواه البزار والحاكم وصححه فوهم، لأن في إسناده كوثر بن حكيم وهو متروك، وصححه عن علي من طرق نحوه موقوفا، أخرجه ابن أبي شيبة والحاكم. Wannan hadisi wanda duk da cewa yana da rauni, sai dai a raunin shi ta idan aka ce annabi ne ya faɗi wannan magana, wato hadisi ne marfu'i. Amma idan aka ce wannan magana ce ta Sayyidina Ali, mauqufi kenan, to wannan hadisi ya inganta. Kun gane ko jama'a ko? Dan shi nan a ƙarshe muka gani bayan Imam Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi, ya ce Al-Hakim Abubakar Al-Hakim Al-Bazzar, Abubakar Al-Bazzar ya kawo wannan hadisi cikin Musnad nashi, an san shi da suna Musnad Al-Bazzar. Imam Al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi, kuma ya inganta shi, ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Sai dai ya samu wahami kamar da Ibn Hajar ya faɗa, saboda a cikin isnadin wannan hadisi akwai wani wanda ake ce ma Kausar ibn Hakim, shi kuma da yawa malamai ba su karɓa hadisin shi saboda matruk ne, saboda mai rauni ne. Sai dai a shi wannan Hakim ya inganta shi daga Ali ta wata hanya, kun gane ko, ba ta wannan wadda Kausar ibn Hakim ya zo ba, kun gane ko. Amma akan cewa wannan hadisi mauqufi ne ga Sayyidina Ali, Ali ya faɗi wannan magana ba annabi ba. Haka yau Ibn Abi Shayba ya fitar da shi da Imam Hakim ta wannan hanya ta an Ali, kun gane ko, ta zaman shi mauqufi. Kai kan ta gefen mauqufi sahihi ne, amma idan ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to shi kuma bai inganta ba, shine suka so su faɗa. To me wannan hadisin yake tattare da shi idan muka tafi akan zaman shi mauqufi na cewa wannan magana ce ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu? Yake cewa a oke Sayyidina Umar, na ce Sayyidina Ali. Yake cewa an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Allah shaida da shi da mahaifin shi shine Umar dan Khattabi. Qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun ji an ce wannan hadisi mauqufi ne ko? To magana ce ta Abdullahi Ibn Umar kenan. Shin hal tadri ibn ummi abd, ya kai dan Ummu Abd? Wani ne dan Ummu Abd? Shine Abdullahi ibn Mas'ud. Mahaifiyar shi ana ce mata Ummu Abd. Mun gane ko? Sunanta bintu Abd ibn Sawa ibn Quraim ibn Sahik al-Huzaliya. Haka ne sunan uwar Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan sai nuna mana kenan a cikin al'ada ta Laraba suna iya kiran mutum da abin da ke dan wance, kun gane ko? Yana yiwa wajen joking ko kuma in kana mu'amala da mutum ba laifi. Kai ka idan mutum bai damu ba, ba wai kai adiresin ɗin mutum formally ba. A formally kan Allah ya gaya mana ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Formally ka kira mutum da sunan mahaifin shi shine al-aslu, amma ba laifi kira wani dan wance, kun gane ko? To shine na Abdullahi Ibn Umar yake cewa ya kai dan Ummu Abd, ka san kaifa hukumul lahi fi man baga min hadhihi umma? Shin ka san hukuncin Allah ga wanda yayi zalunci, wanda ya tawaye ga wannan al'umma? Yanzu mun ji abin da ake ce ma tawaye ko? To kuma mun yi identifying su wane 'yan tawaye. Su ne waɗanda suka fita daga shugabanci, kun gane ko, da wani tawili na cewa ana zalunci ko ana fasadi, shugaba bai ɗauki mataki ba, ko kuma shugaban ma kanshi fasiki ne. Kun gane? Mun ji su wane 'yan tawaye. To idan aka kira su ba su dawo ba, mun ji cewa za a yaƙe su. To yanzu idan aka zo yaƙar su, meye abin nan ladubba Matakan da ake bi wajen yaƙar su, shin za a yaƙe su kamar da ake yaƙar kafirai, ko kuma yaƙin su ya bambanta da na yaƙar kafirai? Shine yake tambayar Abdullahi Ibn Umar, yake tambayar Ibn Mas'ud, ka san wannan hukuncin Allah ga waɗanda suka yi tawaye ga wannan al'umma? Ya ce gaskiya Allahu wa rasuluhu alam, bai sani ba. Allahu akbar. Ku duba Abdullahi ibn Mas'ud, malami ne fa, kuma yana ma cikin sahun iya manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Umar. Dan a duk waɗannan su Abdullahi ne Umar, su Abdullahi ne Abbas, dukkan su ɗaliban shi ne. Amma kun ga abin da bai sani ba, bai kama canke-canke ba. Abin da baka sani ba, kada ka wani abu ban sani ba. La adari nisful ilm, ban sani ba rabin ilimi ne. Yace bai sani ba. Ƙala, sai ya ce mashi, bayan ya ce Allahu wa rasulu alam, wannan shine tarbiya, in baka san abu ka ce Allah da manzon shi suka sani. Yace bai sani ba. Ƙala, ya ce to la yujhazu jarihuha. Kaga cikin hikima ta wani lokaci ka tambayi mutum ya sani, saboda akwai yiwuwar ya sani din, kaga ka gaya mashi kamar tahsilul hasil ne. Amma in bai sani ba sai ka gaya mashi. Kuma kaga akwai yiwuwar Sayyidina Abdullahi Mas'ud ya sani, saboda malami ne kuma dattijo ne daga cikin su. To amma kun ga tunda bai sani ba, bari shi karasar da shi daga da ilimi. Kun gane ko jama'a ko? To wata hikima ce da ka faɗa ma mutum karatu kawai kai tsaye. Kun gane? Kaga in lokacin da bai sani ba, ka san yadda za ka gaya mashi kuma ka fahimtar da shi. Amma in ya sani, ko da ka gaya mashi kun ƙara tattaunawa, to yana da bambancin da bai sani ba. To ya ce da hukuncin yake, la yujhazu jarihuha, wanda aka wa rauni, aka raunata, idan ana yaƙi kuma aka zo aka gane shi, ba a ƙarasar da shi. Kun gane? Kun ga a wajen yaƙi na kafirai na arna, idan aka samu wani ana yaƙi, an ka samu ga wani ya yi rauni, ai ƙarasa shi ake, saboda ƙoƙarin aka yi a rinjaye su. Don haka don me za ku bari mai rauni? To ƴan tawaye na musulmi, idan mutum ya yi rauni ya kasa, ba a ƙarasa shi, za a jaye shi gefe. Dama son ake a yi mai overpowering ɗinsu, ba wai kisan ba shine makasudi ba. Kun ji na ɗaya. Wala yuqtalu asiruha. Har wa yau wanda aka kama kamamme na yaƙi, captives, kun ga ba shi ma ba za a kashe shi ba. Wanda kun ga yaƙi na kafirai an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi, ko ba haka ba? Eh, ko dai ya kashe su, ko ya kama matsayin bayi, ko ya karɓi fansa, ko ba haka ba? To nan na yaƙi na 'yan tawaye ba, in an ka kama mutum za a ɗaure shi kawai har a samu a rinjaye su, gwamnati ta dawo ƙarƙashin shugabanci ɗaya. Kun ji na biyu? Wala yutlabu haribuha, wanda ya gudu ya bar garin ma, kun gane ko? Ya gudu ba a cewa sai an je gani. Su waɗanda suka mutu, waɗanda suka gudu na arna, za a raba ganimar su. Amma sunan Annabi ya ce ba a ƙarasar da, ko kuma wannan hadisi da muka ce mawqufi ne, ba a ƙarasar da wanda ya rauni cikin su, ba a kashe abin da wanda aka kama, ba a wanda ya gudu ba za a tafi sai an nemo shi an kawo ba. Fai'in su, ganimar su da aka kama aka samu, ba za a raba ta ba, dan ba halal ne ga musulmi, ba ganima ce ta arna ba. Kun gane? To wannan kenan. To kun ga wannan shine ladabi, shine abin da ke guiding ɗin al'ummar musulmi game da 'yan tawaye. 'Yan tawaye wanda suke ƙarƙashin daula ta musulunci, da za a yi musu mu'amala, za a yaƙe su kam, amma ba irin yaƙi na wanda ake wa arna ba. Ku duba fa, Allahu akbar. Shi ne musulunci yana daɗi, yana abubuwa daban-daban. Sai mu karanta hadisi na gaba. Wa an Arfajata bin Shuraih radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أتاكم وأمركم جميع يريد أن يفرق جماعتكم فاقتلوه. Wannan hadisin Arfaja bin Shuraih, Allah ya ƙara mashi yarda, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, wanda wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Muslim ya kawo shi a cikin littafin shi Sahih Muslim, hadisi mai lamba 1852. Har yau shi ma game da abin da ke guiding, mun gane ko, ethics na wannan yaƙi na 'yan tawaye, yake cewa duk wanda ya ƙula, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man atakum wa amrukum jami'a", duk wanda ya zo muku a watan kuna ƙarƙashin shugabanci ɗaya, al'amarinku yana wuri ɗaya, babu wani tawaye, babu wani tashin hankali, kuna ƙarƙashin shugabanci ɗaya, kuna wa shugaba biyayya, kuma ya zo yuridu an yufarriqa jama'atukum, yana son ya kawo saɓani, ya kawo bambanci, ya kawo tawaye, to wannan ɗan tawaye ne, ɗan fitina ne, halaka yake son kawo, faqtuluhu, a kashe shi. Kun gane? Saboda kashe shi a matsayin shi kaɗai ya fi alkhairi bisa ga ɓannar da zai kawo. Daga nan za su zama mutum 10, 20, har a yi forming ɗin wani wasu alliances da wasu abin nan, a zo a kama kashin mutane. Saboda shi abin nan na tawaye, shugabanci ba a taɓa samun shi wai da sauƙi haka, snatching ɗin shi ake. Kun gane ko? Irin wannan shugabanci da ake cewa ba a wai samun shi da sauƙi, dole sai an yi snatching ɗin shi. Ko nan tawaye na kuke ji ana cewa nan Nijar wai ba a kashe kowa ba, ba gaskiya bane, an kashe mutane, kawai dai ba a faɗa bane. Shi abin nan na coup sai an kisa, saboda akwai waɗanda suke zagaye, lalle sai an gansu ƙasa. Ko da su waɗancan sun yarda da cewa sun yi surrender, ba su yarda da surrender su, sai sun gama da su, don kada a bar baya da goyo. Kun gane ko jama'a? To don haka kashe shi shine ya zama alkhairi. Dama shi musulunci ba wai kisan ake so ba, yana weighing, ya zo da duba akhaffu dararaini, shin kashe shi, a kashe shi kaɗai a rayuwa guda ta salwanta shi ya fi sauƙi, ko kuma a bar shi ya yi ta forming ɗin fitina har a zo a yi ta kashe-kashe, ba a san iyaka ba, a san inda za ta faru ba. Ku duba ko nan civil war da aka yi, rayuwa nawa ta salwanta da ɓangaren gwamnati da ɗan ɓangaren 'yan tawaye, dubbai rayuwa ta salwanta. To da a ce lokacin an san wanda yake forming ɗin abin nan da nan aka gama da shi, aka kashe wutar, ba shikenan ba? Ai wuta ana maganta tun tana ƙarama, in ta escalating ba a san inda za ta kai ba. Wannan shine hikima na a halaka wanda in aka samu wanda yake ƙoƙarin abin nan kawo tawaye domin tashin tashina. Don haka wannan hadisi ya zo da lafuzza daban-daban. Akwai lafazi na cewa man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahid, duk wanda ya zo muku al'amarin ku yana kuna ƙarƙashin tutar mutum ɗaya, yuridu an yashqa asaku, yana son ya rarraba kawukanku, aw ya farraqa jama'atakum, ko ya raba abin nan jama'arku, faqtuluhu, kashe shi. Ga ruwaya ta wani Muslim, wata ruwaya da ba wannan wanda ya kawo ba, akwai man arada an yufarriqa amra hadhihi umma, duk wanda ya so ya raba al'amarin wannan al'umma, wa hiya jami', tana tarsashe wuri ɗaya, fadribuhu bisayf, ku buge shi da takobi, wato kashe shi. Ka'inan man kana, kowaye ku, shine ka'inan man kana. Don haka kada a ce ai dan wane ne ko ai soja ne, Ojukwu ne, kun gane ko? Shi ma sojan Najeriya kuma da shi. Saboda yanzu da an kashe Ojukwu tun lokacin ba tsaya abin nan ba, da rayukan da suka salwanta da an kai ga haka. Kuma har yanzu wannan ƙiyayyar da ya sa har yanzu tana nan cikin su. Eh? Har yanzu tana nan tana ruruwa. Da an gama shi tun wancan lokaci da shi kenan babu ma tarihin shi. Da an gama da shi, da ma bai forming ɗin wani abu ba, kila ma sai ka karanta tarihi ko can ana ma sunan shi ma bai fito ba. Don haka shi ita tawaye ba a wasa da al'amarin tawaye, ba a san inda zai kai ba. Fitina, kun gane, ba a rena ta duk yadda take. Ana ba ta muhimmanci, ba a rena ta. Na'am. To don haka mun ji dai wannan Abubuwa ko kuma ladubba na yaƙa 'yan tawaye da kuma hukuncin su 'yan tawayen gaba ɗaya da za a yaƙe su. Haka akwai hadisai da dama waɗanda suka zo game da biyayya ga shugabanci da ayoyi ma, irin ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wanda kuka imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a da manzon shi da majibinta al'amarin ku, su ne shugabanni. Hadisai irin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ƙi ya ga wani abin ƙi daga shugaban shi, to yayi haƙuri, saboda duk wanda ya fita daga shugabanci ko da ta kaɗai ne ya mutu cikin wannan hali, ya yi irin mutuwar jahiliya. Da hadisin Muslim wanda sai na Abu Huraira ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hore ku, alaikum bis sam'i wa ta'a, na hore ku da sauraren shugabanci da ya mashi biyayya, fi usrikum wa yusrikum, lokacin tsanani da lokacin sauƙi, wa manshatikum wa makrahikum, da waton lokacin da ake cikin nishaɗi, lokacin kunci, lokacin abin nan damuwa, mun gane ko, da lokacin da aka shugaba ya ɗauki wani abin da ka fi cincinta a kai yabba wani, duka kwai haƙuri. Da sauran wannan hadisan wanda suke nuna tsananin biyayya ga shugaba, ba a son tawaye. Amma duk waɗannan hadisan sun zo da ƙaidi. Me ake ce ma ƙaidi? Sharaɗi, exception. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa malam tarau kufran bawahan, matuƙar ba ku ga kafirci na fili da fili ba wanda ba ku da wata hujja wajen Allah, kafirci ne, to nan kan fala sam'a wala ta'a, babu biyayya, babu saurare, babu da. Don haka ashe idan shugaba ya aza mutanen shi akan kafirci, nan kan ba za su yi mashi abin nan ba, ba za su yi mashi biyayya ba. Amma duk abin da bai kai kafirci ba, to wannan akwai biyayya. Kun gane ko jama'a ko? To amma kuma duk waɗannan ba su shi na biyayya da wa shugaba bai hana kuma a yi mashi nasiha. Nasihan nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ud'u ila sabila rabbikum bil hikima, ku yi kira ta hanyar Ubangijinku da hikima. Ko ba haka ba? Kowa yadda zaka kira shi, yadda zaka kira ga magarin musulmi mutane, ba haka zaka kira shugabanka ba, ba haka zaka abin nan nashi ba. Ko ba haka ba? Don haka da hikima, kowa yadda ta hanyar da za a biyo mishi. A wa shugaba nasiha kuma ya danganta, ana yi mashi bayyane, ana mashi ɓoye. Ba kamar da wasu suka tai akan cewa wai a'a, shugaba in zaka mishi abin nan ba, kamar da hadisi ya zo cewa ka ja hannun shi. Yes, ka ja hannun shi in kana da dama, ka tai ka sirranta da shi in kana da damar ganin shi, shi ake nufi. To amma shugaban da baka ma da access to him, to shi kuma sai ka yi gum ka yi shiru? A'a, masu access to shugaba su je su sirranta da shi, waɗanda ba su da access ga shugaba su kuma su faɗa mashi cikin hikima yadda ya dace. Abin da ke nuna maka cewa lalle wa shugaba nasiha ya halatta a bayyane shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidu shuhada'i Hamza, shugaban abin nan shahidai shine Sayyidina Hamza. Wa rajulun, da mutumin da qala kalimata haqqin inda amirin ja'irin, da mutumin da ya faɗi magana gaskiya wajen ja'irin shugaba, faqama faqatalahu, ya tashi ya kashe shi saboda ya gaya mashi gaskiya. To kaga ina gaya mashi gaskiya? A bari ya gaya mashi gaskiya ce, ya ce bai a yake ganin bai kamata ba, ya kashe shi. Don haka irin abubuwan da muke ta samu ja'in ja da irin wasu da aka ce ma 'yan madakhila, wai su ba a gaya ba a wa shugaba nasiha a waje, wanda ga nusus su sun tafi kawai ɓangare guda, wanda duk nasoshin sun zo da sirranta ma shugaba nasiha da kuma yi mishi bayyane tare da yi mashi biyayya. To waɗannan nassoshi na shari'a, da ƙa'ida take ta musulunci, idan nassoshi suka zo, haɗa hantunan nassoshin kake yi, sai ka tafi da su gaba ɗaya, ba wai ka ɗauki guda ba ka bar guda. Kun gane ko? To don haka ana wa shugaba Nasiha sai dai da hikima da kuma kowa hanyar da ta dace. Kun gane ko jama'a ko? Kowa da hanyar da ta dace a kira shugaba a yi mashi nasiha. Amma rashin wa shugaba nasiha, a ce wai kawai addu'a za a yi mashi, wannan murji'anci ne. Tare da su kuma waɗanda su kuma suke cewa kawai a fanɗare ma shugaba ba tare da mashi biyayya ba, ba tare da mashi nasiha ba, shi kuma murji abin nan khawarij ne. To ahli sunna suna nan tsakanin khawarijawa da murji'a, dama su ne ummatun wasata, al'umma ta tsakiya. Mun gane ko jama'a ko? Mun samu musamman lokacin gwamnatin nan da ta wuce, waɗanda suke wa gwamnati biyayya ido makafce, duk da cewa wasu sun dawo, wasu suna yi in good intention, ba wa gwamnati abin nan, wai sai dai a sirranta, wanda ba gaskiya ba ne. Kun gane? Kai in kana da access to shugaba, a matsayinka na abokin shugaba, a matsayinka na ɗan cabinet ɗin shugaba, je kai mashi nasiha. Amma kuma baka cewa su kuma wasu ba za su yi mashi ba, don wasu waɗannan wanda za su yi mashi za su fi iya yi mashi ƙila ma fiye da kai. Kai dai ƙila kana kusa gare shi, ƙila ma yaron shi kake, abinda za ka iya faɗa mashi na gaskiya ba lalle ya mashi tasiri ba, in ma Allah ya taimake ka ka iya faɗa mashi gaskiya. Haka ne? Yayin da wanda shi bai da wani interest sai gaskiya, bai da nothing to lose, zai iya zagewa ya faɗa mashi gaskiya, ya ji kuma ta yi mashi tasiri, kai ba za ka iya ba. Har wa yau wani yana da hikima ta isar da saƙo wadda kai baka da ita. Don haka a bari kowa ya isar da saƙo yanda ya kamata. Kada ku ce ku ga ku ku ne kawai za ku faɗa ma shugaba gaskiya, ku abin da za ku gaya mashi. Don haka kuma duk abin da ake buƙata, a gudu tare a tsira tare. Wannan ƙasar ta kowa ce, al'umma ta kowa ce, in ta lalace kowa zai sha wahala. A yanzu da ake shan baƙar wuya, har masu shi ba suna sha ba? Eh, ai har masu arzikin su ma suna shan wahala. Ƙarya ne a ce wai a talaka kawai ke ci, wallahi har mai kuɗi yana shan wahala. Dan da in budget ɗinka a wata ƙila miliyan 5, to yanzu sai sun kai miliyan 15. Kuma kada ka yi mamaki, kamar da wani ke gaya mace, malam, ba kuɗin ne ba, mutane masu kuɗi ba su da, ko kuma shine matsala, abin da kake kashewa baya dawowa. Ko miliyan 1000 kake da shi, in kullum duk wata za ka kashe miliyan 15, kuma abin da za ka samu a wata ɗin nan bai kai miliyan 15 ba, to akwai tashin hankali. Kun gane ko jama'a ko? To shine matsalar, ba wai dan mutum bai da su ba, amma kana ganin kuɗin na ta zurarewa, shi kuma duk abin da yake zurarewa bai dawowa, to akwai matsala. To don haka yanzu da ake shan wahala, da wanda yake can ƙasa da talat-talat da average da mai kuɗin, kowa wahala ake sha. Jiya nake jin wani malami yana faɗa a masallacinsu, mai dai wannan diesel, duk a wata suna shan man miliyan 3 a masallaci fa, suna shan miliyan 3. To wannan mai ɗaya ake magana, ina ga maganan masu cleaning, ina magana ga wuta? Yanzu ga wuta ta zama wani bala'i. Allah jama'a, ku tashi da addu'a, duk abin da ya tsanani addu'a tana maganin shi. Lalle dole mu tashi mu yi addu'a. Waɗannan policies da gwamnatoci ke kawowa waɗanda ba a duba abin halin da ɗan ƙasa yake ciki, babu tausayi. Duk abin da kake son kawowa da wasu tunane-tunane da abin nan, idan ya zama bai serving ɗin ɗan ƙasa, aikin banza ne. Ko ba haka ba? A yi facing ɗin reality. Ka ba mutum mili abin nan 200,000, gidan shi kuɗin wuta ya ci 150,000, kuɗin wuta kawai. Misali ne nake baku. Ina kuɗin fetur na motar shi, ina me, ina me, ina me?
Haka wallahi jama'a, ku tashi da addu'a. Addu'a ba wallahi makamin mumini ce. Kuma shi al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa, ya Allah, duk wanda ka ba al'amarin wannan al'umma, yan ka ce al'umma yana yawa ummatul ijaba, yana wa ummatul da'wa, da ko kafirai ne, ko in muka ɗauka ummatul da'wa, ko musulmi ko kafirai, fashaqqa alaihim, ya tsananta musu, ya Allah fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta mashi. Don haka yana da kyau shugabanni su ji tsoron Allah, su sani ɗan lokaci kaɗan ne. Waɗannan masu shugabancin nan dukkan above 60s ne fa. Wanda masu tsananta mutane dukkan su sun wuce shekara 60 fa. To kai in ba ka gyara hanyar haɗuwarka da Ubangiji ba, me ya kamata ka yi? Me za ka tara ga duniya? In ka tara, ina za ka kai su? Ashe ba ka tausaya ma mutane ba dan kai ma Allah ya tausaya maka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke a ƙasa, a doron ƙasa, shi kuma wanda yake sama shine Allah ya ji kanku. Amma babu sauƙi, kowa yana kuka, kowa yana Allah wadare, mai ba sauƙi, wuta ba sauƙi, abinci ba sauƙi, waya ɗin nan ma da mutum zai ɗauka ba sauƙi, data ma da zaka duba kai karatu babu sauƙi. To wace irin rayuwa ce? Kuma al'amari masu kasuwanci ɗin nan ƙoƙarin kawai ake ana talauta su, ana gurgunta su. In ka mai ƙaramar sana'a ce, ka sa mai ka yi, in babin kake, in wata sana'a kake yi, ba ka iya sayan mai, kuma ba wuta ba ka iya sa. To ta ina za mu a wannan ƙasa? Don haka jama'a, lalle wallahi mu tashi mu yi addu'a, don ita ce ta rage muna. Ba mu da wani abu, mu kai kukanmu wajen Allah. Kuma in ka kai kukanka wajen Allah, babu ruwanka da ka ba Allah zaɓi. Da wani za a ce ya Allah ka a wannan, kakka shiga cikin hurumi na Ubangiji. Ya Allah ka kawo muna sauƙi, ya Allah ka kawo muna agaji, wannan shine naka. Ya Allah zai kawo sauƙin nan, ya Allah zai kawo agaji, Allah shi ya sani, mu ba mu sani ba. Kun gane ku? Wannan shine ladabi ga Ubangiji. Kai dai ka nemi sauƙi, ka nemi agaji na wajen Allah, Allah shi ya sani da zai kawo shi. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.